Yana iya tattalar abu na tsawon shekaru ɗaruruwa ko dubbai, bai damu ba don ya yaɗa fasadin shi, ko bayan babu shi abin na nan na tafiya, ya yaɗa ɓarnar da yake so ya sa tsakankanin musulmai, wanda wasu tafiya ma suke su yi ilimin karatun Ƙur'ani ba tare da sun yi imanin da Ƙur'anin ba, yadda dai za a shiga a cuɗanya da musulmai a zo a yaƙe su. Yanzu yaushe rabon da kafirai na yammacin duniya za su ɗau makamai su zo suna yaƙar ƙasashen musulmai? Yau ai sun gama yaƙin, tunda sun samu musulman da za su je su yi masu yaƙin. Ina fata an fahimci wannan. Sa'annan idan ka dubi ita gwamnati ta Najeriya, an riga an sanya wata mummunar dasisa tun daga inda aka sa mai karya gaɓaɓuwa a cikin al'umma, mai karya ƙwaƙwalwa, mai lalata jiki, ita ce yunwa. To wannan yunwar da gwamnati ta kawo ta sa ma al'umma, to da shi ne za ta yi amfani. Kamar yadda aka yi amfani a wajen zaɓe, ɗan abinci ne ɗan kaɗan, kila ma mutum biyu uku ba su isa su abincin, amma saboda yunwa wannan abin ya sa ba su zaɓi ra'ayinsu ba, sai suka zaɓi ra'ayin abin da aka ba su. Shi ne aka yi amfani da wannan. Manya-manyan mutane idan suka shigo ƙasa, lalata ƙasar suke, kamar yadda ayoyin da muka yi magana a baya, sai suka sai sun rosa ta. Yau sarakuna waɗanda ake kira na musulunci ko na gargajiya ba su da ƙarfin komi da za su iya yin wani abu, ba su iya hana ƙungiyoyin lalata addinin al'umma a yankinsu, ba su iya yin doka, ba su iya soke wata doka. An gama da su a nan, an gama da sarakuna. Yanzu su wane ne ke da saura a gama da su? Su ne malamai. Wasu daga ciki su ma an gama da su. Domin kamar yadda na faɗa, daga inda malami ya zama malamin fada, in na ce malamin fada, malamai ne suke tare da gwamnatoci, suke tare da shugabanni. Mun na ce gwamnatoci, ina nufin gwamnoni da makamantan haka. Shin wannan alaƙa da suke da ita, suna amfani da abin da manzan Allah ya ce su faɗa, kalma ta adalci a wurinsu? Mafificin fa jihadi, manzan Allah ya gaya mana faɗin kalma gaskiya a wajen shugaba ja'iri, azzalimin shugaba. To yau an gama da mu. Wasu malamanmu sun shiga daga ciki da kingin wannan, saboda me? Ɗan tamani na duniya. Sa'an nan idan muka duba muka ga wace rawa ake takawa da damuwa, duk kashe-kashen nan da ake a ƙasar nan, ba a kashe daidai da ɗan minista. ‘Ya'yan ministoci ba a satar su. Gwamnoni sun zagaye kansu da tsaro ta ko'ina. Daɗa uwa uba shugaba. Duk inda za ka ji sace-sacen nan da kashe-kashen nan, wallahi talakawa ne ake kashewa, talakawa ne. Kuma kullum ana maganar tsaro, ana inganta tsaro da makamantan wannan. Wannan kenan. Sannan idan muka dawo muka dubi irin fasadin da ke yaɗuwa, wace gudunmuwa ake badawa? Wallahi mafi yawan abin da musulunci ke faɗa da shi, kiristoci ma suna faɗa, akwai shi na faɗa da shi a cikin addininsu. So haƙƙi ne al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, haƙƙi ne ga al'umma su yi wannan. Mu tsira ko ta wani hali, kada mu bari gwamnati ta yi wannan aikin. Har idan za mu hito mu yi zanga-zangar wasu abubuwa da ba su kai wannan ba, to wannan shi ya yi cancanta. Ba ina nihin ai zanga-zanga ba, a yaƙi abin ta ƙyamar gwamnati, a yaƙi abin ta hanyar maganganu ko ta ko'ina, a yaƙi abin ta hanyar tsangwama da baki ta ko'ina, a yaƙi wannan abin.
Sannan daga baya mu zo mu yaƙi ƙananan ƙungiyoyi ta ko'ina da tsangwama ta ɓarnar da suke sa mana a makarantu da 'ya'ya mata. Mace bala'i ce. Duk inda za ka ga wasu kamfanoni suna amfani da 'ya'ya mata ko wuraren sana'a, in ana so a ga kasuwa ta taru, ta yi yawa, customers sun yawa, a kawo mata a zuba ciki. Mace duk da ke sa tsiraici, ba ta hita ta rihe jikinta, to wallahi fasadi ne ake yadawa cikin al'umma da zinace-zinace. Wai yanzu a ce ɗiya mace a zo a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.